In ana son a kama ka duniya ka bar abin da kake akan shi, sai a baka girma. Shi yasa rikici yaka tashi kullun wajen neman matsayi, har shirka sai an yi. A yi rashin mutumci, a yi tsiya, a yi zage-zage, a yi ƙage, a yi ƙarya, a yi cin mutumci, duk a yi ta yi. Kun rubuta? Duk lokaci ya yi kusa, ku yi ƙoƙari ko da isti'aza ga mu samu mu ƙari. Mimun ta biyu, almalu, dukiya. Kaji a ce ƙwarai. In ga kuɗi, kaga mutum shi na ta rance-rance bai kaza, da an hiddo su an kai haka, ya kaji ce, a to kun san dai. Almal, dukiya. Abu na uku, almar'a, mace.
على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da haɗuwa game da wannan daura wanda muka buɗe nau'inta a wannan gari na mai
albarka na Dogon Dutse, wadda kuma ta shafi tafiya ta ilimi, musamman wani ilimi mai muhimmanci a rayuwar mai da'awa, shine ilimin sanin shubuhohi da yadda ake raddi a kansu. Jiya mun ɗan yi tsokaci akan abubuwa daban-daban wanda duk matsayin matashiya suke. Yau kuma za mu fara karatu gadan-gadan. A jiya na manta, duk da yake abu ne wanda yake ma adi yana iya zuwa, akwai sauran littattafai da ban faɗe su ba, wanda wata rana tana yiwa cikin daura ko a nan ko a gaba wani ji an faɗi wani littafi wanda ba a faɗa ba. An gane ko? Saboda wani lokacin littattafan da an kai bincike kan wannan abin a kansu suna da yawa. Kuma na gaya muku wasu shubuhohin ba wai cikin wani littafi suke ba. A'a, Allah ne subhanahu wata'ala cikin falalarsa da baiwarsa ya sani iddila'i akan wannan shubha ba dan na gane ta cikin wani littafi ba. Muna ji da kyau ko? Daga cikin littafan da nan manta ban faɗa ba, akwai wani littafi da wani malami ya yi, ana kiran shi Alƙur'an wa Naqdu Mata'inir Ruhban. Wani fada ne akwai, ina ganin kamar ƙasar Misra ne yake, yana yawan kawo shubuhohi game da Alƙur'ani. Sai aka samu wani malami shi kuma ya yi tsaye, Dr. Salah, ina ganin Abdul Fattah, shi ko ya yi tsaye duk shubuhar da ya kawo ya mai masa da raddi, saboda in ba a mai musu da raddi za su ga kamar an kasa ne. Muna ganewa? Bayan shi akwai littafi Ar-Rudud Al-Muskita, shi ma na manta ban faɗe shi ba. Akwai wani littafi shi ma na shubuhat, ga littafin nan Shubuhat Haula Islam, Dr. Muhammad Imara. Akwai wani littafi shi ma wata risala ce ta wani ɗan uwa, shi a nan Nijar yake, a Sheikh Dr. Mas'ud Imigri, ɗaya ne daga cikin masu da'awa manya-manyan malamai a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, a Zandar yake. Ya yi wata littafi risala akan istinbatin masail al'usuliyya daga littafin Sheikh Diya'ut Ta'wil fi Ma'ani Tanzil na Sheikh Al'allama Abdullahi bin Fodiyo, rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. To waɗannan dai a taƙaice su ne sauran littattafan da ni tuna da su. Akwai littafi guda, watakila in bincike ya kai Gare shi akwai, afwan, doktora guda wadda wani ɗan uwa shi ma ya rubuta, Dr. Kabiru Yunus. Ba wancan Kabiru Yunus ba na Najeriya da muka faɗa a jiya, shi ma wannan wani Dr. Kabiru Yunus ne, wani matashi ya rubuta risalar shi akan almasailul aqdiyya. To wannan ita ma risala tana daga cikin risala kin da za mu rinka tsakaro waɗansu abu daga cikin su. To ban sani ba, akwai littafi guda na manta. Waɗannan littafan za su rinka yawan maimaituwa a cikin bincike. To shi a dalilin da yasa na ɗanyi ishara zuwa gare su, saboda kada abin ya zamanto mutum yana jin bayanai ya ji waɗansu littattafai ba a faɗe su ba. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Wani zai ce, mallam, wannan ai yaƙi ne za a yi, ko ba haka ba? To ai karatun shubha ma yaƙi ne. To ku dubi littattafan da muka yi aiki da su duka, kowane littafi sai ka duba masdar kaza, wuri kaza. To amma hanyar da na bi wadda Allah ya sauke min wannan binciken shine in na ɗauki littafi, mas'alolin da yake kawowa, sai in ɗauki Alƙur'ani, sai ni amfani da wasu masahif guda uku ga sunan. An gane ko? Mas'ala kaza, sai in ɗauki alƙalami, tana wuri kaza a shafi na kaza. In na ɗauki wannan ilimin sai na kai Bakara hannasi. In wannan ya cika sai in ɗauki wannan, in wannan ya cika in ɗauki wannan. Ina dubin zan kai shekara ɗaya da ni fara aikin, Allah ya sani fara fahimtar yadda aikin yake tafiya, sai ce wata 6. Ana tafiya cikin wata 3 Allah ya sani ƙare wannan aikin. To shi yasa harkar ilimi ka yi ta da gaske, kuma ka roƙi Allah ya sauke maka. Ba wayonka ba ne, ba dubarar ka bace. Shi yasa wani in yaji ana faɗin wannan sai ce, to yoshi an kai wannan, yoshi aka ci abinci? Akwai kuma mata da yara sun kusan fitina su, ita mai zaman kanta ce. To wallahi ba a wuce wata 3 ba, cikin taimakon Allah galibin waɗannan abubuwan duka suka ƙare. Duk da yake dama ana binciken, to amma wasu abubuwan yanzu haɗa su ne za a yi. Shi yasa sai abin ya ƙara yin sauƙi ƙwarai da gaske. Allah ya taimake mu. To karatunmu yanzu za a rinka yin awa ɗai-ɗai, ko mu ce minti 50, sai a ɗan dakata, sai a ba da 'yan mintuttuka kaɗan, sai a dawo. Saboda muna son karatun ya zamanto in an ka yi shi kamar dambale, abin da tura su ma dambale, kamar gidajen rediyo da TV ba za su iya saka shi ba. Amma an ka minti 50 ko minti 55, kenan ya zan kamar program ne wanda gidan rediyo ma suna iya sa shi. Ita ce hikimar da muke ɗauka, don ko a Yamai ina zan yin arrestremen wanda bai ma shahi daurori ba, to minti 50, 55, in dai ba lalura ba, ba ma wuce awa ɗaya. Saboda muna kallon amfanin kowa da kowa ne. Muna ganewa ko? Kuma da wannan ne yake ba da shawara, in kana tafsirin Alkur'ani, ka nemi littafin da kake tafsiri da shi. To littattafan da ka san kana da buƙatar ma'lumat, ko wace aya ka zo kanta, in dai matsala tana da alaka da wannan ayar, sai ka samu crayon ko pencil. Bari mu ce pencil ga masu karatu da Ingilishi. Crayon yana taimaka maka duk inda ma'aluma take, sai ka zo daidai ayar ka rubuta a aya kaza, aya kaza, sai ka dan ja layi a gefe, a wuri kaza, a ɓangare kaza, a shafi na kaza. To ko shekara 10 an kai, in ka ɗauku za ka iske wannan ma'aluma. Yana cikin abin da ke taimaka ma ɗalibin ilimi. Amma karatu babu alƙalami, kana zub da ilimin ka ne. Idan matsala tana cikin littafi, ya kamata ka rubuta, ko da baka je cikin wani littafi ka rubuta ba. To daidai inda yanzu kamar in kana karatun littafi, in ka zo wata wani bayani mai muhimmanci, to sai ka sa crayon ka ja layi ɗaya, biyu, daidai inda wannan bayanin yake. Me yasa? Saboda ko gobe ka zo ka san akwai wani abu mai muhimmanci a nan. Na biyu, kana iya komawa farkon littafin, sai ka rubuta a shafi na kaza akwai mas'ala kaza, saboda tana yiwuwa ka aji littafin wani lokaci mai tsawo, kana buƙatar ka dawo. Kuma in nazari kake yi, kana sama kalmomin da baka gane ba alama, ko wurin da gashi ka gane larabcin amma ba gane ma'anar ba, to da zaka karanta littafin gaba ɗaya kai mai haka, da an samu malamin da zai sanar da kai, da ka zo da ka buɗe shafi ka san wurin da akwai matsala, awa 2 sai kaga an ƙare maka littafin. Shi yasa pencil ko crayon ku saye, ta yi crayon, sharpener da English ku saye, ta yi crayon ku saye. Ni saye na nika in aji, fake-fake na nika saye. Yanzu haka fake na crayon mai ɗa 12 biyu, sai da ni sayo fake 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 12.
Taille crayon ban rasa ɗa 120. Cikin mota ta zuba ana nikai, gida zuba ana nikai. Saboda wai zancen a ce ban da crayon ko ban da taille crayon, to sai dai kaddara. Sai ku saye ku aji, ku a sai abinka masu ɗan yawa ka aji. Saboda karatu shirya mai ake yi. Shirya makaratu ake yi. In ka ga wani ya fi ka wani lokaci, to wani hankalta ma abin da zai zo ne ya fi ka. Amma in an ka ce za a yi wasa da ilimi, yanzu a zo a zamna, zan ba da wani ɗin misali. Duka abin da kuke jin ina faɗa, ba wani wanda yake kamin labarin mutanen da ke wurin nan. Halinmu ne, shi yasa nake faɗi. An gane ko? Yau a ce almajirai ko ɗaliban ilimi ko malamai sun zo za a yi wani taro ko wata fada wadda malamai suke zama ana hira ana shan shayi. A ce kowa bai zo da littafi ba, alamun asara ya tabbata ga al'umma. Kowa ya biyo da littafi. In kowa ya zo da littafi, kuma kowa yana da crayon kin shi, yana da crayon kin shi, to sai a ce vacances ko hira, to a aza shayi. Kai kana ɗan yi, kana ɗan yi, kana dibawa, ni ma ina yi, ina da shayi ya ba, ko kuna karatu ko ba ku karatu, shayi dai dahuwa zai yi. Da ya ba da pus, mai kula da shayi sai shi tahi. Ana nan ana yi, wallahi awa ɗaya ba ku san irin amfanin da za ku samu ba. Mota ta littattafai na nan cikinta. In na je wani wuri an ka ce jira minti 30, sai in ce to na jiya, kawai sai in ɗauki littafi na. Wallahi ko awa ɗaya an kai ban san an yi awa ɗaya ba. Da haka ni ƙara bincike masu yawa, sai da ni bincike ɗai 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 har bincike guda 19 game da Alƙur'ani mai girma. Shikenan, kaga yanzu sai ka je ina ta huɗu littattafai in ce maka kaza, ina kai yanzu binciken ga wata 3 a ce maka an ƙare shi, ai sai ka tambayi wani lokaci ne ka cin tuwo. Tsari ne ba mu da littattafanka. Yaushe malami zai balaguro babu littafi tare da shi? Yaushe malami zai tafiya daga wani wuri zuwa wani wuri babu littafi tare da shi? To shi wannan lokacin da zaka zube, ka zube mawa shi? Wa zaka zube ma shi? To don haka ya kamata a canza. Ko ina zaka tafi, musamman balaguro, wallahi da littafinka, kuma da crayon ɗinka, kuma ba guda ba, ba biyu ba, saboda guda na iya samun matsala. Ka tafi da littafinka cikin mota. Kuna ganin ƙasashen da an ka ci gaba, kai ba ma malamai ba na addini, wallahi har da Turawa, Bature bai da ya shiga cikin jirgi ma bai da littafi tare da shi. Jirgi na ɗagawa, dama jiran da shi kaɗai jirgi shi ɗaga, saboda a tabbatar da yanzu tafiya za a yi, sai kaga ya buɗe. Da haka suka gina al'ummomin su a duniyance. Amma mu muna zancen su sun ce duniya suke so, sun yi tsaye sun gina duniyar su. Mu mun ce muna son duniya da lahira, kuma mun ƙi na duniya, mun ƙi na lahira. Haba jama'a, wannan sirri ne nake gaya mana. Shi yasa littafin da kake tafsiri da shi, to littafi ne wanda ya kamata duk wani fanni, musamman littattafan da ba a bi jerin ayoyin Alkur'ani ba, saboda shi littafin da ya bi jerin ayoyin Alkur'ani baka da matsala da shi. In lokaci ya da ka buɗa daidai aya zaka ga bayanin. Amma wanda abwabu ya bi, kamar irin su misalin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an na Imam Suyuti, dole sai ka koma shi mas'aloli na ya bi, mas'ala kaza tana wuri kaza, sai ka rubuta ka aji. Kana zuwa nazari da ka buɗa duk mas'alolin za su zo maka. Da ina tafsiri sai in yi awa 3 ko 2 kafin in je wajen tafsiri ina nazari. Yanzu minti 5, kai akwai tafsirin da in za a yi wallahi ko minti 5 ba na yi. In lokaci ya ƙure haka nake tafiya. Da na zo inda na tattara ma'lumat, buɗewa ɗaya nake, mas'ala kaza tana wuri kaza, ɗauko littafi kaza, mas'ala kaza tana wuri kaza. Cikin minti 5 na haɗa tafsirin da nake yi. Wanga sirri na ne faɗa muku, ko ba haka ba? Saboda in kana tare da alkhairi, kai fata alkhairin ya haɗe kowa da kowa. To Allah ya taimake mu. Yanzu za mu shiga cikin karatu gadan-gadan da izinin Allah. Littattafan da waɗannan ma'lumat suke, galibin su kun gane su guda uku ne. Kowace ma'luma da na duba littafi na san inda take. Wannan na farko kenan. Na biyu, akwai wasu littattafai guda ko biyu ne a gida, su ma na yi musu wani aiki. Shi yasa ba na khaufin in zan shiga maudu'i bayan qawaidul ilmiya, in an zo ƙarshe kaifiyatu mu'alajatul mawdu'at, akwai wata hanya da malamai sun ka faɗa ta uku, tana da muhimmanci, ita ma zan gaya muku ita. Ba za mu bar garin nan ba sai mun haɗa muku duk abin da mun ka san yana da muhimmanci a cikin tafiya. To yanzu karatu zai fara ne da Suratul Fatiha, haka ne ko ba haka ba? To Suratul Fatiha ɗin nan, kafin a fara ta, ana farawa ne da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wannan to tun daga basmala da a'udhu billahi minash shaitanir rajim aiki zai fara. Yanzu abin nan, Tun daga a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Akwai littafi irin wannan na farko, idan an ka dora shi littafi wannan mujalladul awwal na baku shi, sannan an ka fara aiki. Ya kamata da shi za a fara karatu. Gashi nan, gashi nan, shi ne za a fara aiki da shi. Yawwa, to sai an yi aiki ai. To shikenan, ku shirya. Shine tafsir na Ibn Jarir at-Tabari da ya zo ya fara bayani kan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. An gane ko? Da kuma mushkilul Qur'an, fawaid fi mushkilul Qur'an. A ba shi ba ne, akwai fawaid fi mushkilul Qur'an, sai an ɗauko shi. Littafan nan sai inda tare da ni aka tsara su da abin zai fi zuwa da sauƙi. Za ka gani shi, fawaid fi mushkilul Qur'an, an sami shi ma abin nan mai take da suna fawaid a wannan daf'u ne. In ma ba ku gan shi ba, babu matsala. A duk littafai an ɗauko su ko? Fawaid fi mushkilul Qur'an a sunan littafin, ban sani ba ko an zo da shi.
Sai dai wancan ɓangaren kila akwai su.
Ku duba, in ba a gan shi ba, ba matsala ba ne. Abinda can cikin mota, abin nan, ko bayan madubi, ko kuma can cikin boot, littafin da ba a sa cikin buhu ba, kuɗi ba ko ana ganin shi. In ba a gan shi ba, fa'idar da ya kamata a yi magana kanta ana iya magana kanta. To, za mu fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Daga nan mas'ala za ta fara. In ba a gan shi ba, kawai ku bashi, sai a duba cikin mota.
Sai a gyara littattafan nawa da
Yadda za a iya jawo su kai tsaye.
Kamar yadda
Jiya ma mun faɗi littafin, ai sunansa Fawaid fi Mushkilil Qur'an na Izzuddin Abdussalam Sultanul Ulama. Na faɗi littafin ajiya, haka ne ko ba haka ba? Na'am. In ba a gan shi ba, abubuwan da za a tattauna kansu dama ba dole ba ne sai da littafin. Muna ganewa? Shi yasa ka saba da abubuwa suna riƙe gare ka. In ba haka nan ba, karatu na iya kamawa a lokacin da baka shirya ba. Shi yasa malamai suke faɗin waɗannan ƙa'idodi ɗalibin ilimi zai riƙewa ya amfani da su. In ba ku gan shi ba, ku bar shi. Ma'aluma ɗin in an kai kanta zan gaya muku tana cikin littafin. Muna ganewa? In yi so daga nan sauran bayanai kuma duk waɗanda an ka zo kansu, insha Allah za a yi bayani kansu kafin mu duba littafin, ko an baro shi ko kuma dama an zo da shi. Ibnu Jarir Tabari da shi za mu buɗe, Sheikhul Mufassirin. Mu riƙe da kyau. Dama na gaya muku, in kana son ka amfana da wannan littafi, abu biyu za ka riƙe: za ka gane littafin cikin sauƙi, kuma za ka amfana da littafin. Shine cewa mu riƙe da kyau, Ibnu Jarir Tabari galibin abin da ya fi mai da hankali kan shi abu biyu ne. Na farko shine ya nuna maka idan malamai sun yi saɓani a wajen tafsirin aya ko kalima, ya ce maka ikhtalafa ahlut ta'wil. Kenan ya ka mas'ala inda ya ce ikhtalafa ahlut ta'wil ya kai kusan wuri 778 in ban manta ba. Daga nan ka samu mas'ala 778. Sannan duk inda akwai wata shubha sai ya ce fa in qala qa'il ko fa in qala lana qa'il. Kaga nan ya nuna maka akwai wata shubha, in mai cewa ya ce, dama ya san akwai dan kakale. To in ka ciccire waɗannan, duk inda ka zo daidai su sai ka sa alama, ka sa wato kamar crayon pencil, ka kewaye inda an ka sa ikhtalafa ahlut ta'wil, to magana ta ƙare. Duk da yake akwai waɗansu 'yan wurare ba su da yawa, nan yana kawo saɓani amma bai ce ikhtalafa ahlut ta'wil ba, kina wanda in kayi nazari zaka iya fitar da su. Mun gane ko? Ibnu Jarir at-Tabari ya ce alqawlu fi ta'wil al-isti'aza. Zan yi bayani a wajen wato tawili. In ya ce tawili, fassara yake nufi. Kalima ta tawili tana da ma'ana wajen malaman tafsiri, tana da ma'ana wajen malamai na usulul fiqh. Muna ganewa? Shi yasa yana daga cikin abin da ke ja muna matsala a ilimi. In an ka faɗi kalima, Ka taɓa yadda ka tattauna da mutum sai ka tambaye shi a wane ilimi kake zance, saboda in ba a faɗi ilimin da za a tattauna ba, to tana yiwa sai zamanto shi wannan yayi gabas, kai ka yi kai ka yi yamma. Kalima ta tawili asalinta tana nufin fassara abu. Asalinta kuma daga ala ya'ulu aulan. Rike da kyau, akwai ala da alhamza, akwai ala da ainu. Kaga nan makaratu ya koma sabo. In an ka ce ala ya'ulu da ainun, aulan shine abu ya karu, zada. Duk mai karatun fiqihu in ya shiga cikin babin rabon gado, in ta yi nisa zaka ji an ce mas'ala ta yi auli, al'aul. To ba shi aka zance ba. Akwai kuma ala ya ulu da alhamza na, shi ko yana nufin raja'a. To ala ya ulu ɗin nan, daga nan kuma sai an ka samu awwala, sai an kai mashadda, sai zan fa'ala. To sai a ce wato awwala yu'awwilu ta'wilan. Muna ganewa? To an ce ta'wil, ta'wilul isti'aza, fassaran ma'anar isti'aza ita ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Muna ganewa da kyau? Kalima ta ta'wili in ta zo cikin Qur'ani ko wajen malaman tafsiri, ma'ana biyu gare ta: fassara abu ko kuma haƙiƙanin abu. Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma tana nufin makoma, makoma abu. Allah subhanahu wa ta'ala ce: ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Sai kaji an ce shine mafi wato khairun shine mafi alkhairi, wa ahsanu ta'wilan shine mafi kyawun makoma. Ba ka taɓa jin malamin da ya ce fassara ba, ko ba karan ba ne? Duk da yake zalika khairun, menene zalika khairun? A fassara mana zalika khairun. Wannan shine mafi alkhairi, wa ahsanu ta'wilan shine mi? Mafificin makoma. Wannan fassara akwai kura gare ta mai yawa, dan nan za mu tashi. Duk da yake ba tana yiwa in an zo can a kai gare ta cikin Suratul Nisa'i, amma wannan fassara tana da matsala. Muna ganewa? Shi khairun asalin shi yana nufin mafifici, mafi alkhairi, ahsanu mafi kyawu, ko haka nan ba ne? To amma nan an cire mishi ma'anar shi, ya koma zalika khairun, wannan shine alkhairi, wa ahsanu ta'wilan kuma shine mai makoma ta gari. Sai ka tambaye ka ce don mi? Ai khairun kowa ya san mafi alkhairi ake nufi, ko haka nan ba ne? To cewa an kai fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun kai jayayya a cikin wani abu, farudduhu ila Allah war rasul, ku maida shi zuwa ga Allah, ba wai sama ta bakwai za a ba, a maida shi zuwa ga maganar Allah alqur'ani, war rasul, a maida shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, in yana da rai a koma zuwa gare shi ko wakilin shi wanda ya turo. To in ya mutu kuma a koma zuwa ga sunnar shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko haka nan ba ne? To sai an ka ce zalika khairun, wannan shine alkhairi. Domin in baka mai da al'amari zuwa ga Allah ba, baka mai da al'amari zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba, akwai alkhairi ciki? Babu. To nan ba a cewa shine mafi alkhairi. Kenan maidawa zuwa ga Allah da manzo shine mafi alkhairi, ka koma zuwa gare su yana ɗauke da alkhairi. La, ismul tafdil maslubul afdaliyya. Ka yarda ko baka yarda ba? Na barka da fassarar da ka riƙe ta yanzu, in kai nazari in ka yarda to, in kuma baka yarda ba sai ka dawo mu tattauna da kai. To almuhim, at-ta'wil kuma yana nufin mi? Fassara abu ko haƙiƙanin abu. Ina fata ana fahimta ta. Allah ya ce wa rafa'a abawaihi 'ala al-'arsh wa kharru lahu sujjada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl. Wannan shine haƙiƙanin fassarar mafarkina. Hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qabl. Kaga yawma ya'ti ta'wiluhu, ranar da haƙiƙanin abin da alqur'ani ya faɗa zai bayyana. To sai mu riƙe da kyau. Kine an ce tawili a cikin alqur'ani ko malaman tafsiri tana da ma'anar ko fassara abu ko haƙiƙanin abin da abu zai koma zuwa gare shi. To in an ka ce tawili a wajen malaman usulul fiqh, shine tana nufin A fassara abu da ma'ana wadda ba ita ce mafi ƙarfi ba, amma saboda wani dalili da ya ba da haka. Muna ganewa? Kalima tana yiwa tana da ma'ana biyu, amma guda ta fi ƙarfi. Sarful lafzi an ma'anahu zahir ko kuma an ma'anahu marjuh li dalilin salihin qati'in, an gane ko, sarihin yasrifuhu ila dhalik. Ka fassara kalima ba da ma'anarta wadda ta fi fitowa a fili ba, saboda wani dalili mai ƙarfi wanda zai sawa a juyar da ita zuwa gare shi, shine ake kira tawili a wajen malaman wa usulul fiqh. Shi yasa ma ko da Hausa kaji an ce wancan dan tawili na, yau ana nufin kenan yana ƙoƙarin juyar da lafazi daga ma'anar shi. A'a, ya halatta, amma in akwai dalili akan haka. Kamar yadda ni baku misali yanzu yanzu nan, kowa ya san khairu mafi alkhairi ake nufi, amma ni ce ba haka ake nufi ba. Ina dalili ya kuma ni kawo, kuma wance dole sai ka amsa ba ha, wallahi in ka ga dama maka ka ɗauka. Shi karatu babu rigima, ba dan bita ba. Eh, to alqawlu fi ta'wil al-isti'adha, Ibnu Jarir at-Tabari sai ya ce bayani yadda za a yi a fassara maka isti'aza. Isti'aza shine neman tsari. Aza ya'udhu auzan wa iyadhan yana nufin ya nemi, wato ya nemi kariya. An gane ko? To ista'aza sai an ka ƙara alifun da sinun da ta'un. To ita ko alifun da sinun da ta'un asalinta tana nufin at-talab. Fi'ili a larabci yana da harafi uku. Misali al-mujarrad fil asl, galibin kalimat abin nan af'alikin lugha al-arabiyya galibi da harafi uku suke. Kamar yanzu zahaba, ko ba haka nan ba ne? Kaga harafi uku na. To amma akwai hurufu ziyada a cikin ilmu sarf da ake cewa hurufu ziyada, sa'altumuniha, sun kace su ma waɗannan galibi na can, wani lokaci ana iya ƙara waɗanda ba su ba, amma dai waɗanda su aka fi maimaitawa. Muna ganewa? Yanzu in ni ce fahima, ya gane ko? To ina son in ce an nemi fahimta, sai in ce istafhama, ya nemi a fahimtar da shi. Kaga alifun da sinun da ta'un an ƙara su ne don su ba da ma'anar nema. Maimakon in ce talabal faham, sai ce istafhama. Amma alifun da sinun da ta'un ɗin nan ma'anar da gare su tafi 10. Wanga shine fifitowa a fili. Kaga ghafara ya yi ya gafarta, istaghfara ya nemi a gafarta mishi. To kaga aza ya nemi tsari, ista'aza. To kaga da alifun da sinun da ta'un ɗin nan ba su da ta ma'ana, ko an sa su ko ba a sa su bare. Aza shine mi ya nemi tsari. Wa qala Musa inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Kaga udtu na nemi tsari, ba a ce ista'aztu ba. Shin mun gane wannan da kyau? To Ibnu Jarir at-Tabari ya ce za a fassara isti'aza. Sai ya ce wal isti'azatu al istijara. Abinda Larabawa suke ni da isti'aza istijara, neman kariya. Daga nan an ka samu aljaru, makwabci, don makwabci inda na gari na yana kare makwabcinsa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ibnu Jarir at-Tabari ya ce fassarar ta astajiru billahi, ina neman tsari da Allah, duna ghairihi min sa'ir khalqihi. Wato nan aqida ce, ina neman kariya ta Allah shi kadai banda wani daga cikin halittunsa. Domin wake ba da kariya hakikatan? Allah. Babu wanda zai iya baka kariya in ba Allah ba. Wannan ya ce, ah to ai mallam ga magana ta kuwa akwai matsala gare ta, tunda muna neman kariya, ko yaro ake ba kashi sai ya koma bayan baban shi, ko kuma kai ma in an kare misali ka nemi kariya ga katanga in za a bugun ka ko za a maka wani abu, kuma sannan sai mu ce a'a ai jami'an tsaron mu suna kare mu, ko ba haka nan ba ne? Sai mu ce a'a su wasila ne, Allah ne ya sanya su. Ita istijara a babin aqida da istighatha dole sai kai hattara. Shi Allah hakikatan shi shike ba da kariya, amma su waɗannan asbabu ne, sai Allah ya so su kare suke karewa. Shi yasa abin da ake iya nema ga ɗan adam wanda yake iya ne wanda Allah ya bashi iko. In ka wuce abin da Allah ya bashi iko, to nan na za a cewa kayi abin da bai dace ba ko kayi shirka. Shin mun gane wannan da kyau? To ina neman tsari ga Allah shi kadai mina shaitan, daga shaitan, an yadurrani, ya ce ya cutar da ni, fi dini, a cikin addini na, wa yasuddani, ko ya kange ni, an haqqin, daga wani haƙƙi, yalzamuni, wanda ya lazimta a gare ni, li rabbi, ga ubangiji na.
Kana neman kariya daga shaitan. To inda magana take nan, sai Ibnu Jarir Tabari ya ce ta'wilu min ash-shaytan. Dama kafin ya fassara kalima ko wata jumla cikin aya sai ya ce al-qawlu fi ta'wili kaza, dan ka gane an matashiyar karatu. Yace wa shaytanu fi kalamil arab, kalima ta shaytan a cikin maganar Larabawa tana nufin kullu mutamarridin min al-haqqi. Mutamarrid, intabih, ba da dadun ba. In an ce mutamarrid, rid dadun daga rashin lahiya na marido yamradu. Akwai kuma mutamarridin, din din da dal, wancan da ladi. Eh, bari mu yi ta da gida. Eh, da ladi, wanga kuma da dal. To in an ce mutamarrid, rid rid da dadun ya koma ma'anar rashin lafiya. An gane ko? Shi ko mutamarrid, rid rid da dal ya koma ma'ana ta taurin kai da bijirewa. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Kai hattara cikin Qur'ani kaka ce marid, nan ba rashin lafiya ake nufi ba, ko ba ka dan ba ne? Sannan kuma marid ya zo a cikin Alqur'ani a wurare daban-daban, ko cikin Suratul Nisa, abin nan, in yad'una min dunihi illa inathan wa in yad'una illa shaytanan marida, da dalon ne, shine kangararri. To don haka hatta da shi yasa kake ganin wani lokaci kana ma al'amura shiga sauri, saboda Larabci harafi na iya canza ma'ana ta canza. Ka zo ka ce mutane sun yi kuskure, a duba ashe kai ne kai kuskure. To Allah ya kyauta. Kullu mutamarridin, in ka ji Larabawa sun ce shaitan, ya ce dukkan mutamarrid, kangararre, min aljinni na aljannu, wal insi da kuma mutane, ya ce wa dawab da dabba, wa kullu shay'in, duk abin da ya bijire ana kiran shi shaitani. Muna ganewa kenan? Kaji ya kamata ka san asalin kalmar shaitan in ta zo shine kangararre. Ana samun shi cikin mutane, ana samun shi cikin aljannu. Me yasa an kace mu yanzu an kace shaidani, wasu na isa tsammani ai aljannu dai ake nufi? A'a, har da dan adam akwai shaidani, kuma da lafazin Alqur'ani gashi ma Ibnu Jarir Tabari ya kawo ayar wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatinal insi wal jinni. In ma waga aya ta yi ma nisa, koma qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Ita dai wagare na san dai ba ta baka wuya. To kaga ashe Laraba in sun ka ce shaitan fil asl, me yasa ake kawo Larabci? Wani sai ce to ai su Laraba ba dole ba sai an kama gari, sai a ce a'a, ai shi Qur'anin da Larabcin ya sauka, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Larabci yake magana. Kenan in ba a gane Larabcin ba, ba za a gane Qur'anin ba da hadisin ba da shari'at. Shi yasa sai a ce su Laraba ga yadda suke kiran shi kafin a zo a fassara maka a shari'a ga abin da ake nufi da shi. Shi yasa kakkace karatun Larabci bai da amfani, in kuskure na. Shi Larabcin shine wasila ba gaya ba, amma dole sai an gane Larabcin sannan aka gane shi Qur'anin da kyau da hadisin da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama da kuma wato abin nan. Mun ji wannan da kyau ko? To shi yasa masu kai ruwaya Sayyidina Umar radiyallahu an, an gane ko, wata rana an hada shi akan wani birzawun, birzawun da ba'un da ra'un, ko in ce da ba da ra da zal da wau da nun da alif baki. Ya an kai haka shine birzawun. Ana nufin kamar wato suna fassara shi kamar jaki ne wanda amma ba jaki ba ne 100%, kamar doki yayi barbara ga wato jaka sai ta haifi ɗa, an gane ko, sai a kira shi birzawun. Na fata an fahimce ni. To kaga yanzu an ka barka da wanga birzawun, kana iya cewa kai dai wani dai ga abu ne da wani ga abu wani na ka nemi ma'ana ta ka san me ake nufi. Muna ganewa? To wannan jakin da aka hau da Sayyidina Umar sai ya koma faja'ala ya tabakhtaru bihi, yana wato tuma ko yana tutsa za a ci. Ban san dai abin da kuke cewa ba. Eh? Koli. To kaga mu ba mu cewa koli, mu dai muna cewa yana tutsa ko tutsu ko kuma yana abin nan. Almuhimmu dai, to sai Sayyidina Umar yana ta ƙoƙarin faja'ala yadribuhu, yana bugun shi, fala yazdadu illa tabakhturan, bai ƙara komi kuma sai tuma. Fa nazala anhu, sai Sayyidina Umar ya sauka, ya ce ma hamaltumuni illa ala shaytanin, ya ce ba ku haura ni saman komai sai saman shaydan. Kaga yana yiwuwa Su ba su sani ba, saboda suna ganin ga ƙosasshen jaki, shi yasa aka ɗora shi akan shi. Ko ba ka nan ba ne? Tana yiwuwa kuma saboda ka san in kana shugaba an ka ce kai a gaba, to ka samu matsala. Kenan tana yiwuwa plan ne. Amma in sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ba za mu ce sun shirya masa na Umar plan ba. Ina fata an fahimce ni. Yawwa, ya ce ma nazaltu anhu hatta ankartu nafsi, ban sabka ba sai da ni muyi musun kaina, ma'ana sai da ni jina wahala. To shi yasa akwai abin da wata matsala in ka shiga, to in ka kama addu'a ce Allah irin wagga matsala har in koma gare ka Allah ka sake ka sani cikin ta. To mun ji wannan da ke ko? Ibnu Jarir Tabari me yasa kawo kalima ta shaytan a nan? Dan ya nuna maka a'a, kahin a fassara a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya kamata a san asalin kalima ta a'udhu, a san kalima ta shaitan, a san kalima ta rajim. An gane ko? Sannan sai a zo sai a fassara gaba ɗaya ma'anil mufradat thumma ma'anil jumal. An gane ko? To kenan kalima ta shaitan tana nufin shaitani kangararre. To sai Ibnu Jarir Tabari ya kawo wata mas'ala ƙarƙashin wannan, shine cewa ita kalima ta shaitan malaman lugha sun yi saɓani daga ina aka ciro ta, ilmu sarf. Shi yasa kaga Ibnu Jarir Tabari cikin tafsirin shi ka iske nahau, ka iske sarfu, ka iske balaga, ka iske hadisai, ka iske maganganun magabata, ka iske fiqhu, ka iske aqida, ka iske usulul fiqh, saboda bayyuwa ka yi tafsiri duk waɗannan matsalolin da ka iya cin karo da su. Amma mu nan wani sai ka ji ce a shi tafsiri ɗaya zai karanta, bai karanta komi. A ka karanta tafsiri baka san waɗanga abubuwan ba, ba tafsiri za ka yi ba, za ka dai abin da za ka yi. Ibnu Jarir Tabari sai ya ce to قال أبو جعفر وإنما سمي المتمرد من كل شيء شيطانا لمفارقة أخلاقه وأفعاله أخلاق سائر جنسه وأفعاله. An gane ko? Wato ma'ana abin da yasa duk wanda ya bijiri ake kiran shi shaidan, saboda ɗabi'o'insa sun bambanta da sauran ɗabi'o'in jinsinsa. Asalin ɗan adam, asalin jakki ai a haushe ko? To in jakki ya ce ba za a haushe ba, kaga ai ya saba mami. A gani? Ko ba ka nan ba ne? Asalin ɗan adam an halicce shi don yemi ya bauta ma Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. To ki in suka ki bauta ma Allah sun zan mi? Sun zan kangararru kenan. Muna gane wannan da kyau ko? To madalla, sai kawo wannan wa bu'duhu min alkhairi, da kuma nisanta shi daga alkhairi. Sai a kira duk wanda ya nisa ga alkhairi sai a ce shaydani. Kaga ashe kalima ta shaydani ba Hausa bace, tunda shaytan larabci ne, amma kamar yadda duk sauran yarurruka na duniya sun ka ɗiba, ka san kowane yare na iya ɗaukar wasu kalmomi daga wani yare, musamman yaren larabci da ya zama to yare ne na addini, sai ka iske da yawan yarurruka sun ɗiba cikin shi. Muna ganewa? Wani na ya ce har Faransai da Angile sun ɗiba cikin larabci. Na fata na fahimta ta, sun ɗiba ƙwarai da gaske, saboda larabci ya yi zama shine yare na mulki a ƙasar Turai, kuma larabci ya zama shine yare na ilimi na bincike, science, a ƙasar Turai kahin a yi Amerika. Don wagga ya kamata a hashe ta. Hey, muna ana zuwa ana ce muna Boko Haram, Boko Haram, karatun Boko haramun ne. So turawan ga musulmi na sun ka koyi irin waɗanga ƙere-ƙere. Bari ka ji ta in baka sani ba. Dibo, akwai wata ƙasa ana kiranta Spain da English, da Faransanci ana kiranta Spain. Lokacin da jiya na baku labari akwai daular Abbasiyya. Daular Abbasiyya, Banul Abbas ne babban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan daular Abbasiyya da za ta tashi, ta tashi ne ala anqad daular Umawiyya, ma'ana kina a ƙarshe ƙarshen daular Umawiyya. Asalin anqad shine wato kamar ka ce baraguzai ko tattaka. Waccan tana zuwa ƙarshe, wannan sai ta tashi. To ɗaya daga cikin waɗannan sarakan na daular Umawiyya, tunda tasu ce ta ruguje, sai suka gudu. Da suka gudu guda biyu, muna ganewa, da sun ka gudu sai suka kama hanya suka shiga ruwa, don da an kai musu juyin mulki ma babu hanyar gudu, ta ruwa ce, sai suka shiga ruwa suka fara iyo. Suna iyo su biyu da wa da ƙani. Sai sojojin da suka yi musu juyin mulki suka ce ku dawo ku, ai babu matsala, mulki ne an riga an ƙwace, kenan yanzu ku ba ku da wata matsala. Wa da ƙani sun ka dibi juna, ƙani ya ce mu koma mutum da dai shikenan an ƙwace mulki. Wa ya ce mai baka da hankali, mu tahi.
Yaro, in kana tahiya. Ya ce ai babu matsala. Ce to shikenan, kai ka sani, dina tahi. Shi wan ya ci gaba da iyo, shi ko kanin ya koma. Yana zuwa suka riƙe shi bakin teku sun ka fille kanshi. Malam, mulki, mulki duniya in kana riƙe da ita, wallahi sai ka gwammace ma baka riƙe da ita. Shugabanci da kake gani, wallahi ka bar son shi, gara ka laɓe a yi ta aiki da kai ba a gane ka ba. Ni dai shawarar nika so in baka kenan. Eh, amma in kana yarda. Da aka kashe shi, wan sai ya ci gaba da iyo, sai ya je ƙasar Maghrib, Maroko. Ta can suka samu suka shirya, sai suka fara jihadi, sai suka shiga ƙasar Spain. Yahudawa lokacin da Kiristoci su a ƙasar Spain. Muna gane ko? Sai Yahudawa an hana musu jin daɗi, Kiristoci sun hana su jin daɗi. Sai suka ce ma Musulmi, to mu dai ba za mu yaƙe ku ba, mu za mu taimaka muku da duk abin da ya kamata. Musulmi suka ce to mu ko in mun ƙwace mulki za mu bar ku ku ci gaba da addinin ku. Shikenan, haka ko aka yi, aka je aka shiga cikin yaƙi. Za ku ji Tariq Ibn Ziyad da ake ba da labarin shi da suka shiga, aka je aka fafata, kuma Allah ya sa aka yi nasara. Aka bar Yahudawa suka ci gaba da addinin su, su ma Kiristoci aka bar su su ci gaba da addinin su, ba za a tilastar da su ba. Aka kafa daula ta musulunci. To wannan daula ita ce ta yi shekara 857 a daular Andalusiya. Kai ɗan boko, ka shiga cikin internet ka sa "l'histoire de l'islam en Andalousie". To shekaran nan 857 da sun kai suna mulki, sai zamanto yaren Larabci shine yaren gwamnati, langue officielle, official language. Muna ganewa? Sannan shine yare na ilimi, scientifical language, langue scientifique. Muna ganewa? To Musulmi su ne suka kirkira ilimin da Turai yau take tinƙaho da shi. Mu riƙe da kyau. Yanzu kun san da cewa garuruwan da Musulmi suka gina a yanzu nan, yanzu haka suna nan, an ƙwace su? Ba mu san da haka nan ba. Shi yasa tarihin musulunci ma ba mu sani ba, balantana mu sai da mutum kare waɗannan maƙiya. Muna ganewa? To dalilin da ya samu kawo ga kissa shine mi? Shine cewa hadda Faransanci da Ingilishi sun ɗauko cikin mi? Yaren Larabci. Saboda Larabci ya zamana a wannan lokaci da Musulmi suka ƙwace Spain, suka yi, suka mamaye, suka kafa daula ta musulunci, babu ƙasar Amerika wannan lokaci bisa doron ƙasa. Don Amerika ƙasa ce wadda ko shekaru 700 ba ta bisa doron ƙasa ba. A 1492 sun kace Christophe Colomb ya gano ta. Shi ma ƙarya ne. Akwai wani ɗan ƙasar Egypt, a'a, kahin shi akwai ɗan ƙasar Egypt, shi ya fara zuwa. Kafin ɗan ƙasar Egypt akwai wani sarki na ƙasar Mali, Mansa Musa, shi ya fara zuwa. Amma duk sun shafe wannan, sun bar Christophe Colomb saboda shi an nasu maƙiyan Allah. Garuruwan Musulmi suna nan a yanzu Spain. Kana jin ana kiran Imamul Qurtubi, ko ba kana da Qurtubi ba? To Qurtubi ba wata ƙasa ba ne, Qurtuba Spain ce. Da kaka jin Qurtubi, Qurtubi, kaka zo ta ƙasar Larabawa ce. Spain ne da can akwai Qurtuba, su Ishbiliya, su Gharnata, duk ƙasashe ne na Musulmi. Yanzu haka garuruwan Musulmi suna nan. Kai, gidan shugaban ƙasa na Musulmi a yanzu haka shina can Spain, Gharnata, suna nai Qasrul Hamra. Riƙe da kyau, Qasrul Hamra, qafun sadun ra'un alif lam ha mim ra alif hamza. Gidan shugaban ƙasa na Musulmi na waccan daula wadda ta yi shekara 857, yanzu haka akwai shi. Masallacin Imamul Qurtubi yanzu haka nake, ka shiga cikin internet yanzu haka ka sa Qasrul Hamra ko ka sa Gharnata ko ka sa Qurtuba, duk zaka gani cikin internet ma akwai shi. Gidan shugaban ƙasa na Musulmi yanzu haka akwai shi. Gida ne da an kai gini yanzu haka cikin shi abin da a ciki wata jumla ce: la ghaliba illallah, la ghaliba illallah, la ghaliba illallah. Sun ka kwaci. Masallacin Imamul Qurtubi yanzu haka akwai shi. Shina daga cikin yalla ko masallacin Madina yanzu ban ce ya girman shi ba, ko masallacin Makka in ba da an kai kare karen ga bai kai girman masallacin Imamul Qurtubi ba. Amma yanzu ka san wani abu, sun mai da hicoci kattan kaddara na ga zuwa da kayan goge ana ƙiƙiƙiƙi ana iskanci, kuma Musulmi na sun ka gina shi. Spain tana daga cikin ƙasashen da a duniya ma yanzu ban san ƙasar daga samun kuɗin shiga ba ta fuskar yawon buɗe ido irin Spain. Amma ta ina take samun su? Garuruwan Musulmi da an ka kwaci, kuma ba a gaya muku.
To musulmi su suka kera ilimin science na bincike aka rubuta da Larabci, yau Turawa suka sace wannan abin. Faransa ta zo da Faransa da Ingila, nan kasan musulmi Spain suke tura ɗalibai su zo su yi karatu, sai an sa su wanki da guga a ɗan koya musu wani ilimi su je su koya. Suna cikin duhu na jahilci, musulmi sun ka karantar da su. To shi yasa term na ilimi waɗanda daga musulmi aka ɗauke su duk galibinsu. Yanzu akwai wani marubuci ɗan ƙasar abin nan, ƙasar Turkiyya, ana kiran shi Fuad Sezgin. Lokacin da sojoji suka yi juyin mulki a ƙasar Turkiyya, ba su samun jituwa da shi, sai ya bar ƙasar, sai ya je ƙasar Alman, wani gari da ake kira Frankfurt, sai ya zauna a can. To sai ya bincike, yana jin Larabci kuma yana jin sauran yarurruka na Turai, sai fara bincike kan tarihin mustalahat da kalimomi, sai da ya gano term scientific, mustalah ilmi kusan 35,000 waɗanda asalinsu ko 3,500 ko 35,000 na musulmi ne Turawa sun kasaci. Kuma ya kawo hujjoji ya nuna termikin ga wanda ya yi shi musulmi, Bature ya ɗauka, wannan musulmi ya rayu shekara ta kaza, wannan Bature ya rayu shekara ta kaza. Don ka gane da Turawa sun kaga haka, an so a bashi prix na ja'iza ta Nobel da duniya, kiyawa sun kai. Dole dai ƙasar Saudiya, abin nan ja'izatu Malik Faisal al'alamiyya, to shi suka kira shi a duniya suka bashi wannan kyauta. Su kota su tun daga musulmi, ina romu da ta kahiri. Shin mun gane wannan da kyau? Shi yasa don haka in ka tahi za ka ga garuruwan da musulmi suka bari, masallacin Imamul Qurtubi yana nan. Shi yasa ma lokacin da Kadafi yana da rai, da ya juyin mulki, ya ɗauki mataki guda uku a ƙasar. Na farko, ya ce ya ba dubba Yahudan da a cikin ƙasar Libya awa 48 zuwa awa 72 ba ƙasar Libya. Da Yahudawa suna cikin Tripoli har kasuwa gare su. Ya ce décret na biyu, duk sojan da ba na ƙasar Libya ba ne ya ba shi awa 48 zuwa awa 72. Lokacin sojojin Amerika suna cikin Libya, sojojin Ingila suna cikin Libya, sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya suna cikin Libya. Ya ce mataki na uku kuma, coci da ƙasar Italiya ta gina, dama su suka gina, su suka yi Libya mulkin mallaka. Ya ce a rushe mai wannan coci a gina mai masallacin Juma'a. Sunan wannan masallacin yanzu, sunan wurin da aka yi shi Maidanul Jazairi. Ni na taɓa sallama a cikin masallacin. Sai Italiya ta kai Gaddafi ƙara a Majalisar Ɗinkin Duniya cewa idan coci a ƙasar Libya aka yi ta, ƙasa ta 'yan Libya ce, to ai birgin da aka gina cocin ai ba na 'yan ƙasar Libya ba ne. Gaddafi ya ce ok, haka ne, to abin ai mai sauƙi ne. Da yake shi mai wayo ne, ka san in ka karanta tarihi Bature kana iya karewa da shi, amma ba tarihin da ya baka ba fa, ka rinka kewayawa kana sanin wani abu wanda shi ba shi ma bai sani ba. Dan abin da cuci 'yan boko mu duk galibin tarihin da sun ka sani wanda Bature ya ba su na. To kaga bai baka abin ƙwarai, kuma bai caka maka ne yuka. Sai Gaddafi ya tura ce to a tai kotun duniya, masallaci da musulmi suka gina a Spain na Imamul Qurtubi, musulmi suka gina shi. Mun gane ko? Birgin na musulmi ne kuma ginin na musulmi ne. Ku ba musulmin Spain wannan masallaci su yi sallah a cikin shi, mu kuma ku taho sai mu ba ku cocin. Dan nan rigima ta mutu. Aka rushe cocin aka yi masallaci a nan. To don haka wani kuma na iya cewa kai mallan shi Faransai za a ce ya ɗauka ga Angale, Faransai dan yaushe na, Angale dan yaushe na, gara ma Faransai ma ya riga Ingilishi a duniya, in ma baka sani ba. Muna gane wannan da kyau? Yawwa. To don haka Faransanci, me sunan igiya da Faransanci? Eh? Cord, bayan cord fa? Cable. Haka ake cewa ko? Da English kuma suna cewa cable. Ko ba ka nan ba ne? To da Larabci ba? Habl. Kai yanzu saboda Allah da habl, da cable, da cable. Ta ka san akwai 'yan boko masu taurin kai waɗanda su karanta tarihin musulunci ba su abin da yake faruwa, su suna muna kame kamen banza. Tai ka gani termukin na ilimi da Turai take amfani da su na musulmi ne. Mun yi kwana ba ruwanmu yanzu da ilimi, saboda shi ita kanta capital kin Gharnata ita ce capital wadda musulmi suke mulki. Turawa sun yi shekara 100, sun yi shekara 100 suna son su shiga capital kin ita kaɗai sun ka kasa amsarta.
Shekara 100, saboda capital kin tana kewaye da gonaki, kuma sojoji suna ciki, duk lokacin suka hari suka kasa, sai suka ce a yi wayo, a san yadda za a yi a ƙwace ta gare su. Shine sai aka ce to yanzu a yi dubara, tunda da yaƙi an kasa kuma ana tsoron a yi ɓanna. Muna gane ko? Shikenan sai suka ce to yanzu har yadda za a bi a san abin da za a ba su a ce su fita. Dama suna son ka a yi yaƙi, kuma suna son su samu garin da sauƙi, kuma suna son ilimin mukan da musulmi suka bari su samu waɗannan bibliotheque bibliotheque. Sai suka ce masarkin, to yanzu ka taho da kai da sojojinka da tawagar ku bar garin, mu ba ku kuɗi maƙudan kuɗaɗe ku tafiya ku. Aka yi ta shawara, shikenan. Ban ce ma a yi wata shawara bai ce ya yadda. Dama ana son a kama ka, abu huɗu ne ake bi. Mimun ne guda huɗu. Duk duniya da kaji an kama mutum ya faɗa cikin matsala, to waɗanga mimun guda huɗu guda ta tacin mai. In ka ga huɗu ɗin ga ka ƙetare su, to ya Allah ya so, in ka ga baka kai abin da za ka kai gare shi ba, to mutuwa ne kai. Mimun ta farko, almansibu, riƙe da kyau, sunansu almimatul arba'a, da mimun da mimun mimani, mimun uku salafu mimatin, mimun huɗu almimatul arba'a. Muna ji da kyau? Almansib, riƙa, mimun nunun sadun ba'un, min da nun arat da sadi da ba. Mansib shine matsayi. In ana son a kama ka duniya ka bar abin da kake akan shi, sai a baka girma. Shi yasa rikici yaka tashi kullun wajen neman matsayi, har shirka sai an yi, a yi rashin mutumci, a yi tsiya, a yi zage-zage, a yi ƙage, a yi ƙarya, a yi cin mutumci, duk a yi ta yi. Kun rubuta? Duk lokaci ya yi kusa, ku yi ƙoƙari ko da isti'aza ga mu samu mu ƙari. Mimun ta biyu, almalu, dukiya. Kaji a ce ƙwarai, in ga kuɗi kaga mutum shi na ta rance-rance bai kaza, da an hiddo su an kai haka, ya kaji ce a to kun san dai. Almal, dukiya. Abu na uku, almar'a, mace, musamman aljamila, mace mai kyau. In dai mace tana da kyawu, to da ita da shi dan tare da aka tahiya. In dai ba imani gare ta ba, tana azkar, shi kenan. In an kaga ka cika yawan rigima, sai a diba, in ba ruwanka da matsayi ba, sai a samu wata mace mai kyau, musamman in an ga kana son ka gudu ka bar gari, sai a samu wata yarinya mai kyau, kana dan ustazun ka, sai a aura ma ita. Shikenan sai ka ja kire yan uwan shi ya ce to kun san dai dama dai an ce ita da'awa ko ina kai Allah shi na amsa. An riƙe. Na ƙarshe sai al-maslahatul khassa, intérêt individuel ko intérêt personnel. Duk mutumin da ta kan shi ya kai, bai damu da jama'a ba, to shi yasa kuke ganin Turawa suna ƙwaro mu. Duk wanda ya hau mulki ƙasashen mu, ko an ka bashi jagorancin wata ma'aikata, abin da suke son su sani, shin mai kwaɗan matsayi na? Sai a ce to za mu yi yadda za a yi matsayin ka ya tabbata. In ma shugaban ƙasa kake, ce to ka yi siyasa da sunan mu, in kai shekara 4 za mu baka, in kai shekara 8 za mu baka damar ka canza constitution, a ita canza ta, kai zaman ka, kai dai ka biya mu da bukatocin mu. Mansib kenan. In kuma kuɗi kake so, a ce maka babu matsala, ai mun ga buga kuɗin, za mu bugo su mu baka, sai abin da kake so, biyan ma'aikata sai da kaga dama, kuma za mu cika ma kwantu da kuɗi. Na uku, almar'atul jamila, mace mai kyau. In mace mai kyau kake so, akwai bature. In ma ba bature kake so ba, diyar kowa kake so, akwai da za a yi a samu maka ita. Na huɗu kuma almaslaha alkhassa, dama ta kanka kakai ba ta al'umma ka ba, ka sai da ƙasar ka, ka sai da al'umma ka, ka sai da addinin ka, ka sai da imanin ka, ka sai da mutuncin ka, don saboda kai a biya maka bukatocin ka. To mimun ta biyar ita ce in an kaga duk ka ki yarda da waɗanga, almautu, a kashe ka. To don haka kai muhadara kan waɗannan ka faɗa ma mutane, ni na faɗa ma. Mun ji wannan da kyau ko? To a nan shaitan, mun ce Turawa daga sun ɗaubo, kamar yadda muka ce shaitan kalima ce ta Larabci, Hausawa suka ɗauka, ko ba haka nan ba ne? Eh, su ma kaga shaitan sai sun ka ce Satan. A to da jin Satan da shaitan, ku yi hattara, abin da yana shigowa sai ku yi nisa da shi. Muna gane ko? To kalima ta shaitan sai muka ce malaman luga sun yi saɓani a kanta. Muna ganewa? Shine Ibnu Jarir Tabari ya kawo waɗansu malaman lugha sun ce asalinta daga shatana ne.
Ash-shatun shine al-ba'id. Shatana, in an ce da larabci shatana yashtunu, fa'ala yaf'ulu, abwabul af'al, ka riƙe su da kyau. Sulasi yana da abwabul af'al guda shidda, in baka san su ba yanzu na kana faɗin wasali ba daidai ba. Shine shatana ba'uda. Waɗansu malamai kuma ya kawo su, duk da yake bai haɗi shi Ibnu Jarir Tabari kawai ya kawo su ne ba tare da yayi ba, ya haɗi malaman su waɗanda sun ce asalin shi daga shatuna ne, an gane ko, malaman Basra ne. Kun san malaman, wato nahau yana da manya-manyan madrasa guda biyu, da madrasar Basra da madrasar Kufa, duk ƙasar Iraki ne. To su malaman Basra, sai madrasa ta uku da ta zo bayan ta madrasatu Baghdad, sai kuma a'a, madrasatu Baghdad ta huɗu sai ta zo madrasatul Andalusiyya, ta Andalus ne ba ku labari. Muna gane ko? To su ta Baghdad da ta Andalus galibi sai sun koma tarjihi ne suke yi, waɗancan suke kawo sababbin ra'ayuka. Su ko ƴan Kufa sun ka ce a'a, ba daga shatana ba ne ba'uda, sun ka ce daga shata ya shitu, shine ihtaraqa, ya ƙonu. An gane ko? Shata ya shitu ihtaraqa. To kadiba cikin wani littafi Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitabil Maknun na As-Saminul Halabi, ya tattauna kan wannan mas'ala. In ni baka littafi guda ba ina nufin shi kadai zaka duba ba, a'a, shi wannan littafin zai fi sauƙaƙa maka ne. Akwai irin shi littafan da sun ka tattauna akan nahwu da sarfu da balaga ta Alqur'ani suna da yawa, amma wannan dai in ka same shi zai taimaka maka ƙwarai da gaske. To amma sai malamai sun ka ce magana yan Basra ta yi ƙarfi, domin in an ce ismul fa'il shatinun ake cewa, ba a cewa sha'itun. Kaga daga shata ya shitu ne ismul fa'il, sai a ce sha'it. Mithlu qala yaqilu qa'il, mala yamilu ma'il, amma shatuna yashtunu shatin. To amma duk da haka ma'anan maganar da sun ka faɗi akwai ta. Kaga wanda sun ka ce shaidan sha'it daga shata ya shitu ne, ya ƙonu, tabbat shaidan ƙonanne na, don Allah zai ƙona shi da jahannama. La amla anna jahannama minka wa min ittaba'aka minhum ajma'in, wa mimman ittaba'aka minhum ajma'in. Shi ko shatuna ba'uda, yayi nisa, ai ba'uda ar rahmatillah, tabbat shaidan ya nisa daga rahmar Allah, tunda Allah ya nisantar da shi daga rahmarsa. Qala khruj minha maz'uman madhura, kaga Allah ya nisantar da shi da sama, ya nisantar da shi daga rahama, ya nisantar daga aljanna. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Rajim, Ibn Jarir Tabari ya ce wa ta'wilu qawlihi rajim, wa amma ar-rajim fa huwa fa'ilun bi ma'ana al-maf'ul. Fa'ilun in tattaho da ita da fa'ulun, matsalar su kamar ka ce fa'ulun ko fa'ilun, kaga fa'ilun to sai a rasa fa'ilun shin wanda ya aiki ko wanda an kai ma aiki, fa'ilun ne kuma ma'anar maf'ul. Kuma fa'ulun kamar yanzu ka ce ra'ufun, shin ra'ufun fa'ulun ne bi ma'anar fa'il ko bi ma'anar maf'ul? Kaga wanda bai san lugha ba sai ta ganin waɗanda abubuwa baki, dole ne sai ka fahimci abin. To nan rajim, sai Ibnu Jarir Tabari ya ce wa amma rajimu fa huwa fa'ilun bi ma'anar maf'ul, tana nuhin fa'ilun bi ma'anar maf'ul, ma'ana in an ce fa'il nan wanda aiki ya fada ma ake nufi, ba wanda ya aikin ba. Kuma wani lokacin yana zakkuwa bi ma'anar fa'il. To bai kawo saɓani ba na malamai, an gane ko, shine cewa abin da ake nufi rajim bi ma'anar fa'il, sai ka dai bi ma'anar rajim ana nufin bi ma'anar maf'ul, saboda Larabawa suna cewa kaffun khadib, kaffun tafin hannu, khadib wanda an ka shafe da lalle, wanda an kai ma lalle, kaga khadibun bi ma'ana makhdub. Lihyatun dahin, geme wanda aka sanya ma wato abin nan mai, aka shafe shi da mai, kenan suna nuhin madhun. Rajulun la'in suna nuhin mal'un, an gane ko? Yace to sai malamai sun ce wa ta'wilur rajim al mal'un al mashtum, wanda an ka la'anta, wanda an ka zazzage shi. Wa kullu mashtumin yaqulu bi qawlin radi'in aw sabbin fa huwa marjum, duk wanda an ka zaga ko aka danganta mummunan magana zuwa gare shi, bi qawlin radi aw sabbin, ko aka zage shi, fa huwa marjum. Yace to wa amma aslur rajmi arramyu bi qawlin kana aw bi fi'lin, asalin arrajmu shine a jefe ka bi qawlin ko da wata magana wadda bata da kyau, aw fi'lin ko da aiki. Shi yasa jifa mu abin da muka ɗauka shine mi a jefe ka da dutse ko wani abu. Wa min arrajmi bil qawli, yana daga cikin a jefe ka da magana, qawlu abi Ibrahim li Ibrahim, magana da baba Annabi Ibrahim ya faɗa ma Ibrahim salawatullahi alaihi, la illam tantahi la arjumannak.
Kaga nan wasu malamai suka ce zan jefe ka da duwatsu haka mutu, sun ce zan jefe ka da mummunan magana in tsine maka, ko ba haka nan ba ne? Wa qad yajuzu an yakuna qila lish-shaytan rajim li anna Allah jalla thana'uhu taradahu min samawatihi wa rajmihi bish-shuhubi ath-thawaqib. Abinda ta ake kiran shaytan shaytan saboda Allah ya nisantar da shi daga rahamar shi. Kaga nan ma'ana ce ma'anawiyya. Ko kuma a'a, bishuhubi saboda Allah yana jifa shi, ana jefa shaidanu da wuta kenan. So ya zama to ko rajmu ne hissi ko ma'anawi, kuma duka tana ɗauka. Shaidani an nisantar da shi daga rahama Allah, kuma shaidani ana iya jifa shi da kuma yula ko abin da ga dama Allah ya ga dama na azaba. Kenan sai na ya zama towa fa'ilun ne, shin nan maf'ulun ne, maf'ulun rajman hissiyan aw ma'anawiyan, duka sun tabbata gare shi. To sai dai waɗansu malamai sun ce fa'ilun ne bi ma'anar fa'ilu, kenan rajimun ne bi ma'ana rajimun, mai jifa. Sun ka ce li'annahu yarjimu ghairahu bil ghawayati, domin shi shedan yana jifa wani shi da halaka. Duk inda ka gane shi yana ƙoƙarin ya jefe ka da abin da zai halakar da kai. Magana ta ƙarshe saboda lokaci ya yi kware ƙwarai da gaske, na so mu ƙare isti'azan nan, shine wato cewa shi ash-shaytan kenan, littafin nan ɗazu da nace mu duba mu gani ba mu gan shi ba, Fawaid fi Mushkilil Qur'an, an gane ko? Da an ka ce a'udhu billahi minash shaitan, ina neman tsarin Allah daga shaitan ar-rajim, wanda ke jifaffe daga rahama Allah. Shin shi shaitanikin nan duk shaidanu ake nufi, ko ko shaidan wancan babba, ko ko a'a, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa cikin hadisi da Sahihi Muslim, babu wani daga cikin ku face yana da wakili na shaidan wanda an ka turo masa. Sai ce ni ma ina da shi, sai dai ni Allah ya taimake ni nau ya musulunta, ko ba ka nan ba ne? To kuma ni na iya to kai gajiya, wai cikin hadisi an ce shaidani ya musulunta, hadisi ya ce kaza. Kai, Qur'ani ma ya faɗi cikin su akwai musulmi, wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun. In kai sakare ne baka sami da kai ba. Muna gane wannan? To waɗansu malamai sun ce shaitan nan abin da ake nufi shaidanin da an ka turo yana tare da kai, wannan shaidanin shine kake neman tsarin Allah gare shi. Waɗansu malamai suka ce a'a, shaitan nan abin da ake nufi, wato in an ce shaitan, riƙe da kyau ga inda shubhar take, in an ce shaitani wanda an ka tura maka, wanda yake tare da kai, qarin kenan, sai ya zamanto al ahadiyya ce, ma'ana an tantance wanda ake kira al ahadiyya. Al tana iya ɗaukar ma'ana 11 a Larabci, kadiba cikin Mughnil Labib an Kutubil A'arib, tana iya ɗaukar ma'ana, domin akwai aljinsiyya, akwai al'ahadiyya, ahadikin ma kala daban-daban ne, akwai al-istighraqiyya umumiyya urfiyya, akwai al-istighraqiyya umumiyya. To in an ce shi wannan shaidan kina ahadiyya ce, akwai shaidanin da ake nufi ahad da kamar daga sabo ne. Wasu sun ka ce a'a, al ahadiyya ce, amma ba shaidan wancan karini ake nufi ba, shaidan babba shine oga kwata-kwata, da haka shi ake nufi. Wasu ka ce a'a, nan aljinsiya ce, jinsin shaidanu ake nufi, ma'ana da wancan shaidan babba, da wancan shaidan kariri wanda ke tare da kai, da shaidanin da ma zai iya bijirowa, saboda akwai wanda zai iya zuwa ya taimaka ma shi ma wancan din. To waɗannan guda ukun jinsin su kenan, jinsin shaidanu, sai zama to an ce jinsiya, jinsin shaidan. To cikin Fawaid fi Mushkilul Qur'an sai ya kawo, sai ya rinja da cewa shaidanin da yake bin ka yau da gobe ake nufi, shi haka ya ɗauka. Amma in muka duba cewa jinsin shaidanu ake nufi yafi, saboda mi? Saboda da shaidanin wancan oga kwata-kwata, da wanga wanda aka ni tare da kai, da wanda zai iya bijirowa wata rana shi ma shi gitto, duk dai kana neman kariyawa gare su Allah shi kenan. To kaga nan sai ka samu ka rinjayar da wanga magana, duk da yake malamin da ya faɗi wannan magana babban malami ne, cikin littafin Fawaid fi Mushkilul Qur'an na Izzuddin Abdussalam Sultanul Ulama. Kun ga isti'aza ta canye muna lokacin da ya kamata mu yi, sai mu bar shi haka nan, sai zuwa darasinmu na gaba sai a zo a dora daga basmala kuma a je gaba. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah ya ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.